Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Kamar kullum, ni mai gabatar da wannan shiri sunana Aliyu Muhammad, kuma shiri ne wanda yake tattaunawa da 'yan dambe da masu kallon dambe. A wani lokaci ma a ya tsokato masu gidajen damben, a kuma wani lokaci na tsakuro wanda suka shuɗe a wannan harka ta dambe. Kamar kullum, wannan shiri ne wanda yake ba kowa dama na faɗin albarkacin bakinsa, babu zagi, babu cin mutuncin wani. A wannan rana ta Litinin, wanda ya yi daidai da 30 ga watan 10 shekara ta 2023, muna tare da Dogon Auta. Dogon Auta yaya ne ga Ebola, kuma zan iya cewa dan uwa ne da ya ga Ebola, kuma shi ma dan damba ne wanda ya yi dambe. Kowa san Dogon Auta dai shahararren dan damba ne a Najeriya. Dogon Auta, za mu tattauna da kai akan batutuwa guda uku. Batu na farko, za mu tattauna akan tarihin rayuwanka da yadda aka shiga harkar dambe da kuma yadda kuma aka gama harkar damben lafiya. Sai abu na biyu, za mu tattauna da kai akan dangantakarka da Ebola. Abu na uku kuma, za mu tattauna da kai akan me dalilin da ya sa ka shiga dambe, me dalilin da ya sa ka bar harkar dambe. Wannan shine batun da za mu fara tattauna. Mu tattauna da su abubuwa ne guda uku. Abu na farko, zan so kai wa masu kallo da sauraron mu a duniya sallama da kuma san cewa lallai da Dogon Auta nake tare.
Assalamu alaikum.
Suna, Dogon Auta?
Sunana Dogon Auta.
To, wanne suna aka fi sanin Dogon Auta da shi banda suna na gaskiya?
Yusuf.
Yusuf Dogon Auta. To, Dogon Auta, ka yi dambe kuma ka shahara a duniya a harkar dambe. Kafin mu nutsa cikin wannan shiri, zan so ka dan bawa duniya tarihinka da inda garin da kake, inda aka haife ka, da kuma dalilin da ya sa kama fara dambe.
Gaskiya ni a Kaduna aka haife ni.
Wace unguwa a Kaduna?
Eh, a Kaduna kawo.
Na'am. To Tola, me dalilin da ya sa ka ya aka ka shiga harkar dambe?
Eh, gaskiya ni dalilin da shiga harkar dambe, na taso mahautan mu da ɗan irin wanda Hagon Bala da Bala Yaro da Sanin Mai Maciji, tun mahautan mu da Autan Sikido. Lokacin Autan Sikido shi baya dambe. Amma shi Sanin Mai Maciji na dambe, ɗan irin wanda na dambe, Masta Bala Yaro na dambe. Sanin Mai Maciji yana ja na gidan dambe. Masta Bala Yaro yana suna ja na gidan dambe shi da ɗan irin gwanda. Amma mun je da ni da Masta Bala Yaro, ina aje jakar su in koma bayan Sani Mai Maciji. Kuma kowane lokacin da nake zuwa na Masta Bala Yaro, Sani Mai Maciji, ni dai ina zuwa ne ban san kudu ba, ban san arewa ba. Yawwa, amma ni Sani Mai Maciji na sa. Sai wata rana aka cewa Jafaru zai zo, Jafaru zai zo, ba taɓa ganin shi ba. Kawai ranar ne na ga Jafaru ya zo, ya sha wani irin aski, jama'a sama da 30 suna bin shi a baya. Sai na ce ma Sani Mai Maciji, wannan shi kuma Jafaru a wani ɓangare yake? Ya ce bakure ne. Ya ce to gaskiya ni ko duk inda yake nan nake so, ko a wani ɓangare yake, ni dai ko wannan mutum da ga jama'a sun biyo shi nake so. Mun je bautan, mun je ni da su Bala Yaro, jakan Bala Yaro wata zubin zan ɗauka tafi gidan ba, amma na ji na je mai jakan shi, ni zan dawo bayan kudawa tare da Sani Mai Maciji ke dawo. Ka ji ra'ayin da yasa ina son kuɗi kenan.
Haka ne. Tola, lokacin da ka fara, Bala Yaro dan dambe ne wanda ke ɓangaren Jamus, arewa. Kuma ka ce shi yake jan ka gidan dambe.
Dan irin gwanda shagon shi da baban shi da mama na uwarsu ɗaya uwansu ɗaya. Shagon shi.
To kawai sai kuma ka ji ka fara sha'awar kudu?
To shi ma Sani Mai Maciji duk ma wutan mu ɗaya, duk ƴan uwana ne na jini, shi kuma shi ma bakure ne, shagon Ali Mai Maciji ne.
Shagon Ali Mai Maciji.
Eh, ni ra'ayin kura ne kawai sa nake son kudu. Ni ganin kura ne kawai lokacin da na fara kallon na ban ma san wani kura ban san wani.
Ra'ayin Jafaru.
Ganin kura ne nace kawai ni duk inda yake nan nake so.
To misali Tola, lokacin da ka fara zuwa gidan dambe ka fara tubewa, wani ra'ayi ne wani kaga an buge maka wanda kake so kawai ya
Ba wani wanda aka buge. Na fito daga aikin mahauta kawai a watan Sikido na gan shi da motar 'yan siyasa daga Katsina. Ya ce ai Katsina za mu tafi, kawai shiga mota. Ni kawai cewa ya shiga mota mu tafi, wannan ma shagona ne. Ni ka ji kawai a inda na tafi. Kawai yana gani na fito daga aikin mahauta daga mota da mota 'yan siyasa ya zo daga Katsina, ya ce wannan ma shagona ne, shiga mota mu tafi. Kawai na shiga mota muka tafi.
To a Katsina ka fara dambe kenan?
Eh, a Katsina na fara dambe.
To Dogon Auta, lokacin da kace ka fara damba a Katsina, da ba ka fara damba a Katsina, da ba kuɗi ne da ba are ne ka fara ko da gurin?
Wallahi lokacin da na fara dambe duk sa watan Bagaya na fara dambe.
To marigayi Autan Bagaya.
Eh, marigayi Autan Bagaya, duk da su na fara dambe, su wani dogon yar mu. Su waye, duk da su na fara dambe, su yar kunawa, duk su na zo na sani.
Su ne abokan damben?
Eh, su dan Wudil, dan Wudil din ma ban san shi ba, aka sa na kama shi yayin mango mango ne, faffashe min baki yake ya ƙwace ne.
To.
Duk su suka goga koya min dambe.
Su suka gogar da kai a dambe.
Eh.
To Dogon Auta, lokacin da ka je Katsina ka fara dambe, a ranar da ka fara dambe buge ka aka yi ko kuma ka buge ne?
Ai na fara dambe ma na fi shekara ba kafin a buge ni.
To, ko da tun da ka fara damben kisa kake ta yi?
Ni ke ko na fara dambe, gaskiya ni na yi buge buge kafin a buge ni, saboda ni ko na fara dambe ni na dan iya wani abu na shiga dambe, saboda amma wuta ran da an fara tatan baki namu ake ko a samu ku a waje ku yi dambe, wanda ya buge wani Ya je can ya ɗauka.
wanda ya buge wani. Da mun kusan mahauta kaman gadon su
Yawwa, kaman gadon su kenan, haka ne.
To, Dogon Auta, misali a ranar da ka zo ka fara dambe ɗin a Katsina, na san akwai masoya. Ka samu alheri ne ko kuma aka san alheri?
Eh, na samu, ana mun dunkule dai, an mutum ya buɗe shi a Hausa wannan da shi zai samu alheri. Sai kuma wannan marigayi ba ta isa kai ko Alan Guburo, saboda shi kuma abokina ne sosai da sosai. Duk in na zo ka gari, na zo ka gida, na dawo daga bana tubewa, in na dawo gida ba tubewa, shi kuma ba ta isa kan sun zo ka nuna mota ɗaya su shago alabo su waye zai zo dai in za su tafi inda suke kwana in bi su wata zubin, in na gana man tafi gida ko in kwana a cikin su. Lokacin ana yawon irin business center ɗin da za ka je ka kira mutum a waya, shi kuma sun bar gari, lambar shago alabo na kaina, ba ta isa kan shi ba waya, sai in kira shago alabo, sai in ce ina ba ta isa ka, sai a ɗan da ba ta isa ka. Suna nan suna nan, wata rana kawai suna ƙofar ruwa, kawai na bi su.
Kano.
Eh, kawai na tafi ƙofar ruwa, kawai na nan na ci gaba. To tun a ƙofar ruwan kawai shi kenan suna ya ba daga.
Lokacin da ka fara dambe, Dogon Auta, ɗan Kaduna ne kai. Kuma damben nan ila akwai cikin iyaye, uba ko ƙanin uba ko wan uba, akwai wanda ya harkar ta dambe?
A cikin mu?
Eh.
Gaskiya babu.
Duk babu.
Babu.
Ba gado kai ba kenan.
Ni ba gado ne ba.
To, lokacin da ka fara shiga harkar dambe, ka samu wani ƙalubale ga iyaye su ce, "To Dogon Auta, ga sana'a da kake fawa, me yasa ka je ka fara?"
Eh, gaskiya na tafi, in na dawo ni dai kawai babana faɗan da yake mun ce mun ke kan taɓa kayan wani. Faɗan da babana yake mun kan sake in taɓa kayan wani, amma tunda dan barin da na riga na saka na an yayin bari a iya za su ci gaba da mun addu'a. To ni ka ji abin da ya faru kenan.
Haka ne. Dogon Auta, a wannan harka ta dambe, na san dambe sana'a ce ta maza. Lokacin da kana ta buge ba ka kai shekara, kamar yadda ka faɗa, ka kai shekara baka faɗi ba. Lokacin da aka zo aka fara sumar da kai a dambe, baka ji damben ta fara fita ranka ba?
Ai ni ba wani fita har ya ni ai wanda ya fara suma da ni ba ban taɓa amince da shi a duniya ba.
Wane ne?
Ni a harkar da Dogon Sani shi ya fara buge ni.
Eh, marigayi Dogon Sani.
Eh, shi ya fara buge ni.
Gaskiya ne. Shi ne fara buge ka a harkar
Shi ya fara buge ni a harkar dambe. Sai dai mun kisa biyu ma ban mai ko ɗaya ba.
Baka masa ko ɗaya ba.
Eh, kafin shagon Alabo.
Lokacin sunanka ya fara tashi?
Eh, lokacin suna ya fara tashi, amma kuma da shagon Alabo zai mun dawo gidan shagon Alabo ya faɗa min ga yanda yan dinga mai, ga yanda yan dinga mai. Da muka juyo kuma yanda mai kisa biyar kafin ya zo ya ƙara mun ɗaya.
Eh, ya zama uku, ka zama 3-1 kenan. Uku da 5-3.
5-3. Eh, kisa biyar na mai yamun uku.
Na'am. Shagon Alabo, da kai da Shagon Alabo ya fara shiga dambe?
A shagon Alabo ni ai mai gidana ne, ni shi ya yawo da ni.
To, Shagon Alabo.
Eh.
Gaskiya ne. Ya riga ka fara dambe sosai.
Eh, wallahi shi ya yawo da ni ma ni.
To misali, wato Dogon Auta, sunanka yayi suna a da kuma an ce kun yi dambe har da irin Sanin Gidan Ɗan Kande.
Eh.
Haka ne?
Haka ne.
Kun yi damba da irin su wannan wanda suke da kusan sa'annin Sanin Gidan Ɗan Kande.
Gaskiya ne.
Ya damban ku take kasancewa da Sanin Gidan Ɗan Kande? Da hulanka saboda duniya ta san ka.
Gaskiya ne. Ni Sani Gidan Ɗan Kande, ni wallahi ko da saƙon ɗaya ba na shakkun shi. Ko da saƙon ɗaya ba na tsoron sa. Ni ba wani abokin dambe na fa ni da wanda ni ban da waya abokan ka san kowa yana da waya abokin dambe ko? To ni ma ina da waya abokin a cikin abokan dambe. Ni ban da waya in ba John Cena ba. Amma ni duk wani abokin dambe na kan san dan gurma da su bakon dan Ali. Su waye ni kawai ni a yan dambe mutum uku na ɗaga maka kafa wanda ba zan yi dambe da su ba.
Eh, wane ne?
Eh, na ɗaya gaskiya Masa Alin Tara da mai gidana ne. Na biyu Shagon Amadi.
A Masa Alin Tara wanda yake Kaduna.
Yawwa, Masa Alin Tara da mai gidana ne. Na biyu Shagon Amadi mai gidana ne. Na uku na Dutsen Mari, shi ma akwai alaƙa tsakanin da shi, ya ga suna nan muna wata sikido. To ni mutum uku nan ne ko ba ni ba ban taɓa da su ba.
Su ba ku taɓa da su ba.
Yawwa. Amma an ka gani mutum bai mai dan da shi ba, to ni bai kama ni ba ne, wajen wargi waje ka samu ai.
Gaskiya ne. A damban nan na san irin su shi Sanin Gidan Ɗan Kande.
Eh.
Kisa nawa da nawa kuke da Sanin Gidan Ɗan Kande?
Ni ta hanyar kan ni shi mun kisa ɗaya ma ban buge shi ba, amma muka yi dambe sau ɗaya sai yayi sati 2, sati 3 ko wata yana can yana training kafin ya dawo mi dambe, kuma muka yi dambe ya ƙwace shi.
Amma da haka kuma yi maka kisa ɗaya.
Eh.
Haka ba dambe bai baka rama ba.
Ni dambe ni na sa shi ya bari. Ni dambe ni na sa shi ya bari ma ba wani ba.
Gaskiya ne. Wato wahalar da yake sha a
Yawwa, ni dambe ni na sa shi ya bari.
Tola, Kana da dambe, kuma kamar yadda ka faɗa kai ɗan Kaduna ne, kuma a cikin harkar nan ta dambe a Kaduna akwai wasu kamar arewatawa wanda za a ce ba kwa dambe da su a Kaduna?
A ni gaskiya ba aran da bana dambe da shi inda ɗan Kaduna ne, to ne dai ƙarfin shi bai kawo ba. Ni kawai Alin Turara ne da Yagwa Amadi, ni su ne iyayen ni a iyaye a arewata, ni su ne iyayen gidana.
Gaskiya ne.
Saboda haka yanzu bana dan ba yanzu, amma yanzu na je zaman gida haka in zan kwana 2, Alin Turara yan 10,000, 20, 15, in na je zan sa hannunsa. Me kawo wannan?
Dogon Auta. Dogon Auta, a dambe kayi tashi, ana cewa kayi tashi da rashin kunya, kama manya. Me ka haka?
Eh to, ƙarfi na ne ya kawo. An yi lokacin da sanin gidan ɗan kanda gaba na yake buge a watan sikido, ƙarfi na bai kawo ba. Amma da ƙarfi na kuma ya kawo, na ga kai wannan fa gaba na yake buge mai gidana. To gwanda fitin da ƙarfi na kawo dan maza mu da shi, dan ƙarfi na ya kawo mu dan ba kisa. Sai to ai shikenan, wannan mun riga mun fara kenan.
Akwai wani batu wanda batun nan yana zai ɗau hankali. Na san Autan Sikido mai gidanka ne.
Mai gidana ne.
Gashi ka bar dambe kai.
Eh.
Kuma Autan Sikido har yanzu bai bar dambe ba.
Eh, Autan Sikido Autan Sikido mai gidana ne, amma Autan Sikido ba ya riga na fara shiga gidan dambe ba ne ba da niyan kallon dambe bai riga ni ba.
Me ya kawo haka?
A duk sanin mai maciji shi ya fara kai mu gidan dambe. Ni manyan yan dambe wani na fara sani a kuda hawa ba masta marigayi Bala Kaura na fara sani. In muka zo sani mai maciji ya kawo mu dogon mota za a zo a buɗe mana gate mu wuce tun daga hayi mu shiga gidan dambe.
Lokacin ana dambe a Haka ne.
Lokacin ana dambe a gidan rediyo.
To misali yanzu yanda Dogon Auta bai bar dambe ɗin nan ba, ka taɓa bai shawara cewa tunda ya kai wani Munzali irin ku duk kun bar dambe, ka taɓa bai shawara cewa ya bar dambe?
To shi Autan Sikido gani yake har yanzu ba mai damben shi.
Gani yake har yanzu shi duka
Wallahi har yanzu gani yake shi ba mai lokacin sa.
Saboda wasu suna ganin dambe idan a zamanin ka ya tafi, yara ne ƙanana su zo suna hawan ka.
Gaskiya ne fa, ni ko ni aya mun magana akan zami da marasa gida dan kan daɗi ya. Na shi speaker na yi magana ce tsakani ga Allah ko da arewa da gurma ni dan baya bu ƙarfi na, duk abin da na bashi na riga na bashi kenan.
Tunda ka bar dambe kuma ka ƙara koma ba ko irin na kuɗi Ko irin na kuɗi ba ƙara
A ni ba kowa ba. Amma haka ina buga fesable, ba na buga fesable, amma kuma ana biya na.
Ina kake buga? Kake buga?
Eh, ni Plateau.
Jihar Plateau kake buga. Gaskiya ne. Misali yanzu Tola, akwai Ebola dan uwanka. Zan so ka gaya wa duniya ya alaƙa ku take, ya dangantaka ku take da Ebola.
Eh, Ebola kanina ne, maman mu ɗaya baban mu ɗaya.
Da kai da Ebola.
Eh, ba shi ba ne amma ke bi na. Akwai ta mace kafin shi.
Da wasu suna cewa wai ba kai ba yayan Ebola ba ne, kawai zaman gari ne haɗa ku. Kayan duniya ta san cewa Ebola uwa ɗaya uba ɗaya kuke da shi.
Uwan mu ɗaya uban mu ɗaya baban mu ɗaya, mu duka 'yan ɗakin mu ma uwan mu ɗaya uban mu ɗaya kaji.
Eh, akwai irin Akwai irin su akwai wanda yake bin Ebola ɗin nan.
Mu babu mata da su ba ta da kishiya. Akwai na mace ne. Ta yi aure.
Wanda ta mace, akwai namiji?
Ba namiji.
Na'am.
Ba namiji mai bin Ebola.
To akwai wanda ake cewa dan uwan Ebola ne, sunansa na wanda da sanda Ebola zai dambe za ka gan shi a wurin.
Ba bawa amfani.
Banda Babawo, akwai wani sunansa nake manta.
Waye wannan?
Eh, akwai wanda duk sanda Ebola zai dambe za ka ga yana tare da Ebola, banda Babawo, na san Babawo ai. Shi ma da ana cewa dan uwan Ebola ne ko yaya ne na Ebola ko ya sunansa dai na manta, shi ma dai dan Kaduna ne.
Ka ai ban gane wanda kake mun magana.
Eh, bara a cikin tattauna mu kila ina tuno sunansa zan gaya maka. Ebola dan uwanka ne. Ya aka Ebola ya fara dambe?
Ebola ajo na raya a can lokacin ana dambe a can ƙasa. Suka ɗauko mota da su duro ɗin mota wata ƴar golf da su wani yaro Zaruku, shi Zarukun ma yanzu ya rasu. Yanzu suka zo tafa, sai suka yi motar su ta yi accident, sai ba su Eh, anan Maraba, ya musu zo motar su ta yi accident, ba su ƙara so ajo na ba.
Eh, anan Maraba ke.
A sai na ji an ce yaron nan yana tafa shi da mami. Sai yana ɗan sai da wani abu, yana ɗan sai da taba lokacin naira 50 50, yana ɗan sai da taba. A sai aka faɗa ma ai ƙanina ya fara dambe. A shi da garkuwa ya bige garkuwa 'yan Kaduna tafa. Kawai ina zuwa na kama dukan shi da gora, sanin kawo su ciyaman da suka ce ya rabu da shi. Na sai ta mai hanya ya tafi gida. A shi yaron na so yake in bar garin. Ina sai ta mai hanya ya tafi gida, ni kuma na hawa mota na hawa Maraba. Washe gari sai na ji an ce a yare bige Audu Bago yayin sa dan gurma da Amina. A'a, babanmu ne da mun magana ce da duk za a yi za a yi. Na ƙara zuwa tafa, muka ƙara haɗuwa gab da azumi. Yaron nan aka zo aka fara azumi yana tafa, ban sani ba, amma baya fitowa daga ɗaki ya Eh, amma ina tafiya Kaduna sai aka ce yaron ai ga yana ya fito yana tafa.
Ya san kana gari.
Na ce a rabu da shi. Da na dawo gida ce baba mutu wannan yaron fa kawai a ci gaba da mai addu'a. Tunda shi ma ba ɗauke ɗauke yake ba.
Gaskiya ne.
A ci gaba da mai addu'a. Kawai ni abin da nake kenan, kawai ni mai zira mai ido.
Ni kuma idan bai zai fara fita a raina na gane ya Yawa, ya fara tasowa kuma an fara ji shi.
Eh, tun da ya fara tasowa.
Kawai ni kuma dambe ya fitan min a rai gabaki da.
Gaskiya ne.
Yawwa.
Lokacin da Ebola ya zo ya fara damba sosai har ya fara tashi, ya kaji cewa kana jin cewa Ebola kiɗan kai ke hawa?
Eh.
Ya kaji cewa to yanzu kana jin kaji cewa ka samu magaji?
A.
Ko kuma kai ta tunanin kana ta tunanin gwamma ya bari ya bari ya?
Ni ai tun da yanzu ji ma in bari, na ji na samu magaji, kawai in bari. Saboda har wani abu ya taɓa faɗa min shi ƙanin na, yace shi saboda ba na son yana dambe. Ya ce min shi zai koma Bagon Safiyanu Zaki. Ne na ce mai, to a in ka koma Bagon Safiyanu Zaki, ai duk kana cikin gida ne, tunda ba arewa ka koma ba, gwargwaro koma ba.
Tunda ba arewa koma ba, gaskiya ne.
Yawwa.
Gaskiya ne. To daga nan lokacin da Ebola yake dambe, yake ya fara tashi, yana dambe, yana dambe, yana dambe, ka san Ebola ya tashi, duniya ta san Ebola. A lokacin da Ebola ya fara tashi ɗin nan, a gida iyaye, bayan ka je ka gaya musu, sun roƙe ka cewa lallai yanda za a yi ka hana shi damben nan, ko kuma dai sun ce da kace a ci gaba da ya masa addu'a kawai sun yarda da haka?
Eh, to ni ne zan gaya musu kawai su gaba da addu'a kawai, iyalai iyalai suka yi ya ci gaba da abin shi. Wata zubin ma iyayen namu su za su, baban namu zai mai addu'a, ya sa mai abu kuma ya kawo mai abu ya mai ya ce wannan ya abu kaza.
Haka ne. Ebola ya yi suna a dambe kuma duniya ta san Ebola ɓangaren kudu. Abin da zan so ka gaya duniya shine Ebola ya zo ya bar dambe kuma da ƙarfinsa. Me yasa Ebola ya bar dambe da ƙarfinsa?
Eh, to da mu zawa dan ba aikin mutum dan ba mutum ya bari da ƙarfin shi ba ya ƙarfin mutum ya ƙare ba. Yanzu ni da dan bai da aka bai ni bai kowa zai ce eh ga na yanzu ina da lafiya na. Ba wai na kwarkwance ba, na duddoku ko ina an ga kamar an kwakwance ne kamar wani dan daba. A.
Eh, Tola, na san yawanci daga yan dambe in sun bar dambe suna zuwa su yi aure, wasu kuma su kama wata sana'a. To Tola ya yi aure ko ya fara wani sana'a ne?
A Bola.
A kai.
Ni ban yi aure ba gaskiya. Kuma ni albashi na kawai da nake ci.
Wanda ke ɗauka na festival?
Eh.
Gaskiya ne. Ya ishe ka?
Ya ishe ni, ba wani abun da nake yi.
Yamma yanzu idan aka misali yanzu aka taso kiɗan ka, makaɗa suka zo gidan dambe, makaɗa suka taso kiɗan ka, sai wani abokin dambe ya zo irin su Sanin Gidan Ɗan Kande, kana jin cewa kana da ra'ayin ka tuɓe?
Ai wallahi ko kiɗan ƙoƙari ne ba kiɗan wani ba, wallahi ba mai duka na yanzu. Ni dan ba ya fi ƙarfi na, ba mai ƙara duka na.
Ka bar ta kenan?
Eh, Qur'ani ba mai ƙara duka na.
Gaskiya ne Tola. Idan yanzu kamar yadda na gaya maka, Ebola ya bar dambe, kuma Ebola ya samu alhairai iri-iri dambe. Kafin mu je kan alheran da Ebola ya samu, wani irin alheri ka samu a harkar dambe?
Eh, dambe gaskiya, dambe alheri iri iri na samu da alheri.
Gaskiya ne.
Iri iri ne dambe. Ni ba na ce an ban mota ba, amma an ban mashin, an ban mashin a harkar dambe. Kuɗi ko ba irin wani ba liƙa mun ba ne. Duk abin da mutum ke samu a harkar nan bana sami.
Gaskiya ne. Ka samu alheri sosai.
Eh.
Eh, Tola, akwai wani tambaya da yawanci nake wa 'yan dambe idan muna tattaunawa da su tsofin 'yan dambe. Na san ka yi bige-bige, kai ma an bubbuge ka. Bara mu zo mu fara da waɗanda ka buge. Wanne ɗan dambe ne zan so ka lissafa min kafin mu je ga wannan, zan so ka lissafa min cikin 'yan damben nan manya irin su Sanin Yan Ɗan Kande, irin Sanin Ɗan Gurmaɗa, irin su manya-manyan 'yan damben da kusan kun fafata da su. Wane ne kake bi bashi, wane ne yake binka?
Eh, ni akwai ni wanda ba su buge ni ba ma suna da yawa. Ni ma wanda suka buge ni ba rawa ba, akwai ma akwai.
To lissafa min kamar mutum.
Eh, ni kaga akwai wanda suka buge ni amma mun yi damba da su sosai sosai, amma akwai wanda suka buge ni ban rama ba. Kaga ko ba gwannan Ali ya buge ni, shi ma ban rama ba.
Baka rama ba.
Kaga ko Sanin Gidan Ɗan Kan da shi ma ya buge ni ban rama ba. Amma shi Sanin Gidan Ɗan Kan da ya haushi na da shi, kaga Horo ya buge ni na rama. Shi Sanin Gidan Ɗan Kan da haushi na da shi kawai ɗaya ne. Shi bai taɓa yadda mun yi damba yau ba gobe mun da
Kuma mai ta shi Horo nawa da nawa kuke da shi?
Horo ɗaya da ɗaya muke da shi. Shi ya fara buge ni, shi ya fara buge ni a Zaria.
Ka buge shi, ya buge ka. A ina kuka wannan damben?
Ya buge ni a Zaria, na buge shi a nan Marabayan ya.
Haka ne, gaskiya ne. Amma shi Sanin Gidan Ɗan Kan da babu karama ba har
Ai shi bai taɓa yadda mun yi yau mun yi gobe ba. In muka yi da maso ɗaya shiga riga kenan. Sai mun yi sati 2 ko wata kafin ya ƙara yi.
Irin su Sani Ɗan Gurma dafa.
Yawwa, to ka ji wannan shi ma za mu yi wannan, shi ma muna sati 1 sati 2 muna da mara
Amma kai da shi bashi ne ko kuma?
Shi ma ya mun kisa ɗaya.
Baka rama ba.
Ban rama ba.
Gaskiya ne. Idan muka tafi ɓangaren Jamus, banda Sanin Gidan Ɗan Kande, wane ne kuma wanda kuke dan bin kake bin sa bashi ko yake bin ka?
Ni gaskiya arewatawa kai, ni mutum ɗaya ne. Mutum ɗaya ne nake ke bi na bashi.
Mutum ɗaya ne na mai kisa biyu, mun kisa huɗu. Shi wannan wayan nawa da na ce ma ni duk 'yan nama ban da waya John Cena.
Wa kenan? John Cena.
Qur'ani ne na fara Eh, ni na fara bige shi, amma sai da ya zo min kisa huɗu kafin na ƙara mai ɗaya.
Kisa nawa kai masa? Kafin ka ƙara masa ɗaya.
Da aljanu ba yake dan ba wannan mutumin. In ba aka ba kafiri nake.
Misali Tola, Ka zo zamanin su Ali Kanin Bello.
Ina jin ka.
Ka taɓa dambe da Ali Kanin Bello?
Alƙal shi ma ya bige ni.
Karama?
Shi ya zo ai dan bayar ga ya fita yawwa.
Lokacin kama bar
Ya zo dan bayar ga ya ƙare ai.
Akwai wani lokaci da aka taɓa dambe da Ali Kanin Bello da Ebola a Kaduna, wanda Allah ya bawa shi Ali Kanin Bello nasara a damban ya buge Ebola. An ga ka shigo fili ka kai wa Ebola, ka kai wa Ali Kanin Bello duka. Me yasa haka?
Sa'a ma ya ci hannuna ba a ɗaure yake ba. Da hannu ya ɗaure yake ya jara koya mai taka taka.
To me yasa?
Eh.
Eh, me yasa fusata kai?
Eh, wallahi.
To me yasa ka fusata bayan wasa?
Eh. Gaskiya ne, dole in fusata saboda ni na ya bige ni, na sai ya bani fansa na ya Eh.
Eh, a lokacin.
Kuma gaba za a fara damban mota.
Amma a lokacin ma baka bar dambe ba kenan.
Mun bar dambe ba lokacin.
Na'am.
Gab da zan bari ne.
Eh. A lokacin amma ka yi ƙoƙarin da yamma ku daure, kashe gari ku daure, ya ki baka ko kuma?
Ai tun daga nan ma bai ƙara bani dambe ba, saboda ya san ni ya ƙara bani dambe faɗa ya ci ni faɗa nake tara. Faɗa nake
Eh, gaskiya ne. Amma irin su Alƙanin Bello misali a damban su, ya kake kallon salon damban irin su Alƙanin Bello?
Eh, salon kallon irin nan bashi tafiyar ruwa za ka zai da mutum ya tsaya. Shi ai ba wai Bai iya ba, eh mana ƙarfi ne.
Ƙarfi ne.
In ka tsaya zai tafiyar ruwa da kai. Maganin Mai Takwasara ya tsira mai ya fi ya tafi ya yi kwabin laka. Da soso fa Mai Takwasara ya tsira mai. Kana ganin da yake.
Eh, inda yake kwabin laka.
To.
Tola, na san a kamar yadda na tambaye ka, a dambe akwai wanda ka bubbuge, akwai wanda suka bubbuge ka.
Eh.
Kafin mu je ga kanka, zan so ka gaya wa duniya cewa wanne irin kisa ne wanda ka taɓa yi wanda har yanzu kana tuna kisan, wanda in ka tuna kana jin tausayin wannan ɗan damben, ka ce ka gaskiya wani ya kasu.
Gaskiya to ni wannan nake tausaya ma irin wannan mutu kisan suna da yawa ma.
Eh, misali safa mana kan mutum.
Ka kamar Dogon Sani da na buge shi a Katsina, Qur'ani ya kowa ya watse bai dawo ba.
Bai farfaɗo ba.
Eh. Ka ga ma Yadda Gulle da na buge shi a Zaria. Jini ta Jini ta kunne ta hanci.
Tupac.
Ban ɗauka ma shi ma zai rayuwa. To da haka ne dan ba dama in Allah ya kana naka ne, Allah na nashi na Allah shine kuma daidai. Ba sai irin faduwar da mutum zai ba ka buge shi.
Gaskiya ne. Haka ne, gaskiya ne.
Wani dangwala zai mai faɗi, wani naushi zai kawo ya dafa da kanshi.
Gaskiya ne.
Wani tare za ku yi ka bar shi.
Tola, kayi bugi, kayi kashe kashe wanda ka lissafa yanzu, wanda suka ka buge, wanda ka tausaya musu, wanda ka ga tunda abin har kana fato sunan su yanzu, kaga abin yana zuciyanka kenan. To kai kuma wane ne wanda ya buge ka ya maka mugun kisa wanda kai ma yanzu kana ganin kai gaskiya wannan kisan fa wani ya kashe ni na kasu?
Gaskiya ni ma an mun ai irin wani kisoshin ni ma an musu. Kaga Yadda Gulle ya bige ni. Amma ni gaskiya kisan da ni an mun mu koro mugun kisa ya mun, ko Dogon Sani ya mun mugun kisa. Amma ni kisan da suka yi mun da an ɗaga ni zan dawo cikin hayyaci na gaskiya. Amma kisan da Yadda Gulle mun ba wai daga ɗaga ni na dawo ba fa. A'a. Ka san ɗan nan fa in ya kai ɗan nan aka mai mugun kisa. In dare dare Qur'ani zai ji zai in ba bacci ba ba abin da yake sanya.
Gaskiya ne.
In aka wa ɗan dan mugun kisa, Qur'ani ji zai in ba bacci ba ba abin da yake son ya je.
To misali Yadda Gulle da ya maka wannan kisa, mummunan kisa. Eh, kisa ce wanda a tarihin ka nan ba a taɓa maka irin ta ba?
A an mun yi da mana, amma shi dai an ɗaga ni dai ban dawo da wuri ba. Yawwa. A kisan da Dogon Sani ne mun da horo ya mun da wannan Yadda Gulle mu a hotuna in ka gani za ka ga kisan horo na fi faɗuwa na yi flat, na Dogon Sani na fi faɗuwa na yi flat, na Yadda Gullen ma na faɗi na yi flat, amma bai kai wanda na faɗuwan wancan ba. Amma shi kuma na Yadda Gullen da aka ɗaga ni bai saurin dawowa cikin hayyaci na ba.
Har an ɗauko lokaci kenan.
Yawwa, eh, ba wai daga ɗaga nin dawo ba, a'a.
Gaskiya ne.
Sai na ka ɗan yi kare kanci na.
A dambe na san akwai nema.
Eh.
Wasu suna cewa wai 'yan dambe ma har da tsafi. Zan so ka karanta wa ka gaya wa duniya cewa da gaske ne 'yan dambe suna tsafi ko kuma dai addu'a suka fi.
Akwai masu yi mana tsafi. Ni tsakani na ga Allah, ni wallahi dan cika ciki na da rubutu. Amma dan ba akwai masu yin tsafi.
Na taɓa fira da wannan shagon mada, ya ce a dambe ba wai kauce hanya ba, ya ce har shoulder ana sauka.
To shi ya sassauka yi. Yana zuwa ya kamo dan ya zo ya siyo dan bunsuru, ya yanka nama, ya yanka, ya tara mana jini a ɗaki, mu ba mu ci nama ba. Ya kai jin naman makabarta, mu kuma ya tara mana jini a ɗaki, wai ya kai mu aljinu nama.
Amma daga sai ne akwai wannan.
To shi ne haka yake, ni da haka ya yanka a gaba na, ya kai nama makabarta, ya tara mana jini a ɗaki a gaba na haka. Shagon Isa ya zo ya ce mun to ya ga shagon ma da ya zo ya tara mana jini a ɗaki, ce mu je makabartar, ni nuna mai nama yake, mu zai mu ɗauko mu soya mu cinye.
Kwakwa naman ku cinye.
Eh.
An ce shagon ma da yana aiki da aljana a lokacin.
To.
Daga sai ne yana aiki da aljana.
Eh, to aljana shagon ma da an ce yana aiki da ita, amma kuma aikin da yake da ita ai biya na bige shi. To ai roƙon Allah, roƙon Allah ya fi wani aljani ko wani menene.
Lokaci ai shi Gaskiya.
Addu'a ya fi komai.
Kana da malamin da ka fi ji da shi?
Ran da ya bige, ran da shagon malam ya bige, ran da ba wani ba ta bige shagon ma da dan masafi yake. Ai ne gama kiran aljani ya sha turaren shi ya sha mai to ba haka duk ma tsaye. Kuma ya gari na zo nan na sha rubutu na bige horo.
Ka buge shi.
Eh, to kowa da irin ra'ayin.
Wato shi dai me ake cewa, Bahaushe yana cewa
Ni ma ya so ya koya ya saukar da ni sojan yayi ya koya mun shan turare, ya nuna min ni aiki bai isa ba.
Eh, baka bi ba.
Shi ya isa yin bi, ai bai sai ba.
Gaskiya ne. A lokacin da shagon mada yake dambe, ana san kila ka riga shagon mada fara dambe ko ya riga?
Shagon ma da kuɗi bai riga na fara dambe ba, dai mun fasa yi lokacin da ya fara dambe na fara dambe, ni ban san shi ba, bai san da ba. Shi dai a kudu ya fara dambe, ni kuma ina arewa.
Eh. Amma lokacin da ya fara dambe kuka ga yana buge buge, yana buge buge, yana buge buge, kun ji cewa to yanzu kun samu gwani ko kuma dai?
Ni ma ya same ni da dambe na. Ya same ni da dambe saboda ni su ba gwan dan alisuwa tun kan ya fara dambe da su nake dambe da su. Kaga shi ba ya dambe da sanin gida dan kan ne tsoro yake.
Ok, shi yake tsoron sanin gidan ko kuma sanin gidan da yake tsoron sa?
Sai ya tsoro sanin gidan kan da kuma ba bisa idan bar shi ba ya tsoron fada. Sani kai ta da mai da fada. To wanda ka daura nan kai daura nan sa kun je tsakiyar fili me za ku yi?
Sai dambe.
Fada ne.
Da mu
Dan faɗa ne dai a ce ba fushi. Dan mu faɗa ne.
Akwai ma fushin, sai dai kawai dai akwai tsari.
Yawa, akwai tsari.
Gaskiya ne. Eh, Tola, na san ka fara dambe kuma ka zo ka bar dambe. Menene yasa ka bar dambe?
Eh.
Me yasa ka bar
Ni wallahi Allah kawai ƙarya ne ya fara dambe, dambe ya fita a raina.
Ebola?
Yi wallahi. Kuma ma ko da bai fara dambe ba, dambe ya zo i lokacin nan dambe yanzu ya fita a raina. Dan matoyawa zan yi dambe.
Gaskiya ne.
Yanzu ne kannai na da ya wasu yara.
Babu sa'annan damben.
To babu.
Gaskiya ne. Eh, a lokacin da ka zo ka fara tunanin barin dambe har lokacin barin damben ka ya zo ka bar damben. Lokacin akwai masu gidajen ka.
Eh, gaskiya ne.
Ka shawarci masu gidajen ka kuma haka katsam ka bar damben?
Eh, to ni ba wani shawarar masu gidaje na, saboda ni masu gidaje na ina dan mu fa dan mu fa kana bugawa fa ake yi da kai ba.
Gaskiya ne.
Yawwa, ba wai zaka bar dambe in mutum yana liƙa ma miliyan, in ka bar dambe bai zama lallai baka 500 ba.
Kwarai ƙwarai.
Ni akwai iyayen gidana da yawa wanda zan gan su yanzu ban iya ce musu ina wuni, kasu ɗauka ma na zo musu maula ne. Wallahi ina ganin mutum zan wuce kai ya ce wannan fa ya zo mai maula ne, a'a.
Gaskiya ne.
Yawwa.
A lokacin da Ebola ya bar dambe, Tola, kusan za mu iya ce abin ya tada hankalin ɓangaren kudu. Ana ganin kamar damben barin damben Ebola kamar dambe ta samu na ma gaba ɗaya a lokacin da ya bar dambe. Wasu masu gidajen Ebola suna ganin cewa bai musu shawara ba ya bar dambe. To kana ganin cewa wannan batu na masu gidajen Ebola, kana ganin wani abu ne wanda ya kamata a ce Ebola kafin ya bar dambe ya gaya musu, ko kuma kawai barin damben da ya katsam ya yi daidai?
Eh, ya kamata gaskiya ya faɗa ma iyayen gidan shi, tunda shi akan lokacin shi yana kan lokaci ne, shi ba ya shawara da kowa ba. Ganin shi kawai aka yi aka ce ya ci ya ce ya bar dambe.
Gaskiya ne. Ana ganin cewa daga lokacin da Ebola ya bar dambe kudu ta mutu. Gaskiya ne kuɗin ta mutu?
To malam, kai kana da mutum ya tsaya ta dukan shi, shi kaɗai ne fa babba ɗan tare. To kaga duka ai zai ma mutum yawa.
Tola, kana da zuciyan kudu, tunda a kudu ka fara dambe, a kudu kuma ka bar dambe.
Eh.
Ana ganin kamar yanzu babu yan dambe a kudu gaba ɗaya, dambe ta yi murus a kudu.
To dama su kudu ai su dama sun tare da tun zamanin su kura kudu su gwani ɗaya suke ba. Ba kamar arewata ba.
Gaskiya ne.
Yawa, ɗan tashi ɗaya ne za ga idan kuma ya kwanta wani ya taso. Haka ne.
Tun lokacin ba.
Yawa, haka ne da kudu.
Gaskiya ne. To yanzu wa kake ganin shi ne
Arewata sun fi gudawa 'yan tashi da yawa.
Da su da gurmaɗa?
Eh, sun fi gudawa 'yan tashi da yawa.
Gaskiya ne. To yanzu wa kake ganin shine gwaninku a kudu, wanda kake ganin shine mai sharewa kuda hawaye, wanda duk da ka bar dambe amma yanzu in kaga an buge ba kude kila zuciyarka ba ta yi maka daɗi ba?
Eh, gaskiya ni a kudawa akwai mutane da yawa. Haka kaga haka kamar wannan yaron dan butsalle da na dada da Adamu Bagon Dage da Ubaidu. Gaskiya dai, gaskiya dai yan damben kudu, Qur'anin Ubangiji a raina ba wanda nake so irin su.
Ubaidu na
Akwai yan damben da yawa da a kudawan ma wasu da wasu Na fi son sun taka damba da autan dan Bunza ko dan Alƙur'ani ya sumar da su. Na fi son saboda autan dan Bunza ina yana yaro, Qur'ani kafin tashi bacci shi ke wanke mun kayana.
Ko ba are ne.
Kuma ba are ne. Ga kai na ga kawo autan bagaya muke kwanciya, kuma za mu je mu yi damben mu dawo mu kashe kuɗin mu tare. Kuma tare muke kwana da shi, kuma abokin dambe na ne.
Gaskiya ne. Yanzu akwai gwanin ku wanda shi kiɗan kama yake hawa, shine Rabi.
Eh, Rabi ni ai wannan ne jika na ne. Shagon doki ne.
Amma kana da ai shi ma kamar gwani ne a kudu.
Eh, ni sha Raba, ni Raba ni kusan ƙani yake a wajena, tunda da ba unguwar mu da ba wanda bai sani ba na ba wanda bai sani ba na shi.
Gaskiya ne. To yanzu Tola, abu na kusa da na ƙarshe. Ya kake kallon 'yan damben yanzu da 'yan damben da lokacin ku? Kana ga akwai bambancin tarbiyya ko kuma tarbiyya iri ɗaya ce?
Ai ba wani bambanci yanzu, ba wani bambanci, akwai bambancin tarbiyya, ba wani iri ɗaya. Yanzu yaron ɗan nan ba zai zo gaban ka ɗan ƙarami a gaban ka zai kunna wiwi ya ja ma, amma yaron ɗan nan da cikin manyan nan ya sama ya zo ya ga ana shan wiwi bai ci uwarsa ba. Duk abin da ke damu yara yan nan kenan yanzu, yaro ya dawo ɗan ƙarami, tun ya ɗan ƙarami ya fara shaye shaye, tarin TB ya kama shi.
Gaskiya ne.
Tarin TB ne ya ga yaro ya yanzu ga yaran da suke tarin TB suna da yawa, yan ƙanana yan dambe. Kuma me ke kawo wannan? Tun suna yan ƙarami ƙanana suke shan hayaki.
Ƙaramin yaro.
Eh, bai wuce shekara 12 ba ko 13, amma wiwi yake sha.
Gaskiya ne. Kuma yana dambe.
Kuma yana dambe.
Kaga nan gaban ya tashi nan gaban ya tashi kila abin zai zama ya haifar masa da matsala a
tarin TB zai Tun kana ɗan shekara 12, 13 ka fara shaye shaye.
Gaskiya ne. Yanzu misali ka ce ma autan dan Bunza lokacin shi ba are ne, amma shi yake wanke maka.
Wallahi kafin tashi bacci ya wanke mun kaya.
Yanzu ana samun irin wannan tarbiyyan?
Gaskiya ba za
A ce wani yaro ba ɓangaren ka yake ba kuma ya zo ne maka.
Eh, ni gaskiya har gobe akwai yaran da sa aiki da yawa a kudu da arewa har gobe.
Gaskiya ne. Misali ka yi maganar irin rashin tarbiyya ta yara yanzu, amma yanzu ku da kuka bar damban nan, damban nan sana'a ce, tunda kai ma ka samu alherai a cikin ta, kuma har yanzu wasu suna samu, kuma har yanzu ba kana cin albarkacin
Ni har gobe ana biya na 42,000 wallahi.
To haka kana cin albarkacin damban.
Tun da shagon jirmai da sake ban kuɗin nan.
Tola, ya za ku yi ku gyara dambe a matsayin ku ne kuka bar damban nan, ku gyara damba, martabar damban nan ta dawo kamar da?
To ni gaskiya masa tsakanina ga Allah ba na shiga wasa ga yan damba. Ni na zo gidan damba ma, ni ƙungiya ma, he yanzu gidan damba kama wallahi in fi wata ba ka san ina nan ba. Ni irin mutane na daban.
Gaskiya ne.
Yawwa, irin mutane na da abokanai wanda yanzu zaman da yi da nan akwai abokina da in ban da kuɗi ba zai sati ba bai tura mun 10,000 ba, 15,000, 20,000. Ba zai sati ba bai tura mun wannan kuɗin ba. Kuma ba ajiya na bashi ba komai ba, saboda shi ma ya tuna irin halaccin da nake mai lokacin ina dambe.
Lokacin kana
To duk ina da irin wayannan mutanen da yawa.
Gaskiya ne. Kana da irin su.
Ina da irin da yawa. Kaga kamar irin wayannan yaran su Mr. Guntu su waye, tun sai ya ɗan yaro zan kira shi a waya in ce ya zo gari na siya mai ta kaya kaza da takalma da menene.
Gaskiya ne.
To ka gani.
To Tola, misali kamar yadda nake gaya maka, dambe kun yi damben nan, amma da a ce misali za ku kawo wani gyara harkar nan ta dambe, ku da kuka bar dambe, ai ina ga da damben ta wuce yanzu yadda ake tunani.
Eh, gaskiya ne. To ni gaskiya masa
In kuka haɗu irin su Sanin Gidan Ɗan Kan da wanda suka bar dambe dai duk gasu.
Wallahi masa ni ba na shiga saboda yan dambe.
Gaskiya ne.
Ni ko a tsakiyar fili ba za ka gani wanda da ko kina nan na gara ma zo na gara ma in yi zama na. Yawwa, in ka kira da ka bani to ni ba ruwa na. Wai in zo in ga mai gida na zan ce ina wuni na ga a zai ɗauka ma mawala na zo mai. Ni duk ƙungiyar dambe kaga Anas.
Zaria.
Anas Anas ƙungiyar Zaria. Fiyalu ƙungiyar Kaduna.
Kaduna, eh.
Dan Liti ƙungiyar Kano. Tsakani ga Allah ba wai yaban kai ba. Ba ƙungiyoyin da suke mun abin da suke mun.
Gaskiya ne.
Kaga ai ba wai Yawwa, to su suna duba fa mutum ya taɓa musu wahala da.
Da damban ka ba damban.
Yawwa.
Gaskiya ne. Amma a ina ka fita shi ne a wannan garurruka da ka lissafa?
Eh, ni gaskiya ni dai ni duk garin da ake dambe ni dai na taɓa zuwa garin, ni na ba garin da ban yi kisa ba. In dai na taɓa zai dan ban taɓa zuwa.
Amma a ina sunan ka ya fi ɗaguwa?
Eh, gaskiya ni suna da Abuja waya ma wanda ya fi ɗaguwa kamar Abuja da Kaduna.
Sunan ka ya fi tashi.
Eh, Kano haka.
Gaskiya ne.
Saboda a Kano aka fara sani na. Saboda lokacin da nake damben nake samun kuɗi a Kano, da na zo na samu Shagon Alabo. Ba wanda yake samun kuɗi ne, Shagon Alabo ne kawai fi ni samun kuɗi.
Gaskiya ne.
Shagon Alabo ne kawai fi ni samun kuɗi. Aka ɗauko mota za a tafi Maiduguri za a yi dambe. Sai shagon Zimama sai ya janye ni muka tafi stadium. Sai na gudu ban je ba. Saboda ganin nake kuɗin da nake samu wannan ƙofar ruwa fa to can ban taɓa zuwa ba. Na je ba zan samu ba.
Lalle ka same su.
Yawwa, shagon Alabo ya dawo ya ce ya aka yi da an ce na tafi Maiduguri na zo na tafiya na. A gina kuma aka zo a shirya tafiya za a je Jigawa. Na daɗa guduwa ban je ba, na nan a ƙofar ruwa. Na tsaya nan aka mun leda na cika marata.
Sai Aminu Garkawa ya kira ni, yake kai Dogon Auta ka zo, kuɗin nan ma kawai yana samun su. Ba wai Shagon Alabo ya ɗauko mota ka gudu. To kuɗin nan ma kawai yana samun su, ka zagaya duniya ko ina a san ka, ba wai gari ɗaya ba.
Gaskiya.
Ka ji abin dalilin da yasa kawai magana wanda fayan na yi, kawai na fito yawo, na fara zuwa Kaduna ma bai niyyar tuɓe ba gaba da festival. Ba na tuɓewa a gida in na dawo, ina nan ba, amma na dawo gida ba na tuɓe. Shagon Alabo ya fara sani yana tuɓe, na yi festival ɗin Kaduna, kawai na tuɓe, na fara buge ɗan Kurna a Kaduna.
Sanin Kurna?
Dan Kurna da mai ido da Dukkan su ba wanda bai da lamba na shi.
Ɗan Kurna.
Sanin Kurna dan ban mu ɗaya kisa da shi. Sanin Kurna ma yana koyan nan na wuce da shi wannan. Shi tun a ƙofar ruwa wannan yana koyan nan ba. Yau da gobe muka mai yau Shagon Alabo ya bige shi, ba shi na bige.
Kai ka buge shi. Gaskiya ne.
Da Sanin Kurna da Dogon Kurna duka ba wanda bai da lamba ta.
To masu kallo, Dogon Auta kenan, wato yaya ga Ebola, wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya da Ebola, wanda duniya da take cewa dan uwa ne kawai, ba gari ɗaya ya haɗa sai. To yanzu gashi duniya ta sani yayan Ebola ne, uwa ɗaya uba ɗaya. Muke tattaunawa da shi a wannan shiri namu na mu tattauna. Kuma duk da cewa lokaci na hararan mu, za mu ba wa Dogon Auta minti 1 zuwa minti 1.5 domin kila ya faɗi wani abu wanda ban tambaye shi ba a wannan tattauna. Dogon Auta, a cikin wannan fira tamu, lokaci na hararan mu, me za ka faɗa cikin minti 1 zuwa minti 1.5 wanda kake so ka samu dama na tattaunawa a duniya, wanda kake so ka faɗa, wanda yanzu ban tambaye ka ba?
Eh, kamar me kenan?
Akwai kila kana da damun so kila ka faɗi wani ra'ayinka wanda kake son duniya ta ji, wannan duniya ce take kallon mu yanzu.
Eh, gaskiya ne, na san faɗa. Akwai wani magana da ake har gobe ana musu magana, ana yawan tambaya na kuma wannan magana akan yan damba ne, akan kuma arewata ne, kuma ɗaya ma bai da rai, ɗaya na da rai. Ɗaya marigayi Shagon Lawali ne. Na biyu Shamsu Ɗan Zaki. Ko jihe da aka yi musu wannan abu, ni kusan kullum da ya kuma fiye na mai mun wannan magana, wasu na cewa Shagon Lawali ya fi Ɗan Zaki dambe, wasu na cewa ƙarya ne, Ɗan Zaki ya fi Shagon Lawali dambe. Ni Shagon Lawali ba abokin dambe na bane. Ya dai taɓa kama ni a zuba in bi mugu yana shi bai ƙara kama ni ba. Amma da Shagon Lawali da Ɗan Zaki ba za a haɗa su ba. Ƙur'anin Ubangiji caps yan damben arewa sa'an damben Ɗan Zaki ina kowanne damben shi Allah ya tsina.
Shi Shamsu?
Yi wallahi, kaf sa'anin damben Ɗan Zaki ba wanda.
Ba kun taɓa damba da shi?
Kan bara Shamsu ga dan to ya shi da to sanin gidan ɗan ne ya sa su a cikin riga. Shamsu ne yake zuwa mu yi yau mu yi gobe, in kai shi injuri ma na ɗin sai ya kumbura, amma haka nan zai warke zo mu ci gaba da dambe. Shamsu duk ni ne mai wannan raunukan na kunnensa da menene.
Akwai kisa tsakaninka da shi?
Shamsu akwai kisa tsakanin mu da shi.
Nawa da nawa?
Eh, Shamsu na bige shi a zuba, ya bige ni a tafa, ya je gida, ya je garin su can Libya, ya dawo ya yi ya dawo, na fara na bige shi a Kano.
2-1 kuke kenan?
Yawwa, 2-1 muke da Shamsu.
Gaskiya ne. To kenan wannan, wato wannan magana tana cewa yan kallo wato zarafi cewa da Shamsu da Shagwalawalin Waye fi dambe?
Ai ba eh.
Wato Shamsu ya fi.
Ai ba Ai ba za ma ka haɗa ba. Qur'anin Ubangiji ba ma haɗa shi damban Shamsu da Shagon Lawali. Shamsu gaskiya madambaci ne. Shamsu a sa'annin sa ma ba mai damban shi ma kawai, ba wanda ya damban shi.
Allah.
Wallahi babu. To wane ne? Eh.
Gaskiya ne. To yanzu a lokacin Shamsu ɗin nan, kana ganin a lokacin sa kenan babu, ko kuma har yanzu?
A gaskiya a lokacin Shamsu ne yake lokacin sa arewa gaskiya ba mu dambaci kamar sa. A lokaci ne abu yake amfani da shi. Kamar ni ne a kuda idan zo ni ma lokacin siya kuma da ya kwanta ya yi rashin lafiya nan, shi ma Shamsu ya taso. To haka ne.
Gaskiya ne. To masu kallo, kai tsaye kenan muke tattaunawa da Dogon Auta a wannan tattauna tamu, kai tsaye da muke tattaunawa da shi a wannan fili na mu tattauna. Kuma lokaci na hararan mu, idan lokaci ya sake bamu dama za mu ƙara neman Dogon Auta domin mu ƙara ji daga bakinsa, ko kuma shawarwari ga 'yan dambe ko wani abin da ya kama da haka. Dogon Auta, mun gode da wannan lokaci da ka bamu. Kuma na so a ce Dogon Auta yana da lambar waya. Na san kila masoya wasu sun daɗe ba su ga Dogon Auta ba, wasu kuma suna neman Dogon Auta. Kila Dogon Auta yana da waya ko kuma yana da wayar wani aboki wanda Nan gaba za a iya neman Dogon Auta, ko kuma ta nambarsa ko ta namba abokinsa.
Wayan faɗuwa ta yi. Gaskiya ne, akwai lambar da za a same ni ma.
To gaya wa duniya namban nan.
091.
091.
Eh.
Ina jin ka.
091 66 04.
66. 04.
24.
24.
55.
55. Ƙaramin mai ta.
Eh, 091 66 04 24 55.
Shine nambar da za a sa. Wannan nambar na duk in dai ana neman Dogon Auta aka kira wannan nambar za a sami
Allah ya so yadda za a sami.
To masu kallo, kuna ji wannan namba ta da kuka ji Dogon Auta ya faɗa. Ga masoya wanda suke so su taimaka Dogon Auta, wanda masoya ne wanda ya burge su a harkar dambe da Wanda suke so su nemi Dogon Auta za su lalibi Dogon Auta a wannan namba. In Allah ya yarda, in suka ce ana so a haɗa su Dogon Auta, za a kai masa wannan waya. Dogon Auta, mun gode da wannan lokaci da ka bamu, kuma idan wani lokaci ya ƙara bamu dama za mu ƙara tuntuɓar ka. Mun gode masu kallo, ku biyo mu a wannan shiri namu.